Na'am. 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 Allahul musta'an, Allahul musta'an. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, amma ba'du. Yau safiyar Laraba kenan, 10 ga watan Rabi'ul Sani, shekara ta 1442 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda ya daidai da 25 ga watan Nuwamba, shekara ta 2020 daidai. Muna cikin littafin Sunan Tirmizi, wanda kuma muna cikin abawabu tahara har yanzu. Za mu tashi babi na 51, shine babu ma ja a fi karahiyatil bauli fil ma'ir rakidi. Haka ne ko? Babi ne da ya zo zai ma bayanin karhanci, shine haramci, haramcin yin bawali a ruwa zaunanne. Gashi nan malam ya ce al-rakidi ayi as-sakini, ruwa zaunanne, allazi la yajri. Ya ƙara fassara ma, an gane, gware-gware dan ka gane, shine ruwan da baya gudu, kamar kududdufi yanzu, ko kuma ruwan da dai ainihin baya gudu, amma sun dai makaidi kuma ma sun ce ya zama ba almutabaharu ba ne, shine ba ruwa ne na kogi ba, na kogi mai yawan gaske ko baya gudu ba matsala. Wannan nan ana nufin, an gane, ruwa wanda yake dai ba shi da yawa, an gane, wanda yawan bawulin nan da ake a ciki sai ya kazanta, sai ya lalace. Amma sun yi kaidi, malamai sun ce banda almutabaharu, shine ruwa katon kogi. Wannan in ka je kai bawulinka me zai mara? Ina fata an gane. Idan ka taɓa gefensa, an gane, can gefensa ba zai motsi ba, amma duk ruwan da aka taɓa farkonsa, can ƙarshensa ma yayi motsi, wannan ruwan kankani ne. Ai an gane abin da nake nufi. Kamar yanzu idan ruwan nan dan nan ne misali, dan wannan masallacin ne ruwan aka na zo nan farko na dan girgiza ruwan haka, can ƙarshe ma sai ka ji ya motsa ko? To irin wannan ruwan ake nufi. Haramun ne kai bawuli a ciki, sannan ka ce za ka ɗiba kai wanka, ko ka ce ka shiga za ka yi wanka, ko ka ce ka ɗiba kai alwala. An gane da kyau ko? Irin wannan ruwan muke zo muke nufi. Amma ruwan da in ka zo gefe ka kaɗa ka kaɗa bai san makana yi ba, an gane, wannan duk abin da zai ba matsala, ya halatta. حدثنا محمود بن غيلان حدثنا عبد الرزاق عن معمر عن همام بن منبه عن أبي هريرة، دقى أبي هريرة رضي الله عنه، عن النبي، دقى النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال، النبي يتي لا يبولن أحدكم. كاغا هني ne, malamai sun ce hani ne da kuma taukidi a ciki. La yabulanna, ba a ce la yabulu ba. Wannan nunin muna ce mata nunin taukidi. A Larabci tana zuwa ne don ƙara jaddada ƙarfafawa. Idan aikatawa kai ka saka nuni, to kana nufin lalle abin nan za ka yi shi. Idan umarni ake ma aka sa nuni, ana ƙara jaddada maka abin ne. Idan hani ne aka sa nuni, ana nuna ma ka ƙara jaddada ainihin hannuwa daga wannan abin. Ya fi a ce la ya bulu, la ya bulu ahadukum, la ya bulanna, nuna taukidi ce. Don Allah ana ganewa, kada ɗayanku ya kuskura ya yi bawali filma da'imi, a ruwa zaunanne, summa ya tawaddau minhu, sannan ya ce kuma zai alwala da wannan ruwan. Akwai ruwaya ta Imamu Bukhari da Imamu Muslim ma da suka rawaito summa yaghtasilu fihi, ko kuma summa yaghtasilu minhu, summa yatawaddau minhu, duk ta tabbata, duk ta inganta. Imamu Bukhari ya rawaito wannan ruwayar, Imamu Muslim ma ya rawaito. Akwai lafazin da ya zo duk kuma ma'ana ɗaya ne. Summa yaghtasilu fihi, sannan ya ce zai shiga ciki ya wanka. Kai kuma ruwan zannan ne, kuma mun ce ba katar ruwa ba ne, ai kana ganewa ko mutum ya gaidi ko ya bawali ya ce zai shiga ya wanka, ko kuma a'a ya ga tasil minhu, ɗebowa ake nufi. In an ce minhu ɗebowa, sai ka ɗebo kuma ka ce za ka koma gefe guda kai ainihin wanka da shi bayan ka yi fitsari a ciki. Don Allah ana ganewa, in an ce ya ga tasil fihi, duk ruwa ya ta zo, an gane. In an ce fihi, sannan ka ce za ka shiga ciki cikin ruwan ka yi ɗakin ka ce za ka yi wanka. Don Allah ana ganewa. Eh, ko kuma summa ya tawadda'u minhu, kamar yadda ya zo ana, an gane, sannan ya ce zai ɗebo ruwan ya alwala, an hana. Ƙala Abu Isa, Abu Isa ya ce haza hadisun hasanun sahihun, hadisi ne sahihi.
An gane, gangariya. Wa fil babin, a babin, an Jabirin, an karbo daga Jabir ma, shi ma ya rawato irin wannan ruwayar, sai dai Imamu Muslim ne shi a can ya fitar da wannan ruwayar cewa yake na Rasulullahi an yubala fil ma'ir rakidi. Annabi ya hana, in ji Jabiru, ya ce annabi ya hana an yubala, a rinka yin bawali, fil ma'ir rakidi, a ruwa zaunanne. Kewa iyanan ruwayar Jabiru ta, amma tana cikin wannan ma'anar ko? Ai duk tana cikin wannan ma'anar. Ai abin da yake nufi dai, in ka yi shi a zaunan ne, ka ce za ka ɗebo, ka ce za ka yi alwala, ko ka ɗebo ka ce za ka yi wanka, ko ka ce za ka shiga kai wanka. In ko ba za ka shiga ciki kai wanka ba, ai ba matsala. In ba za ka ɗebo ka alwala ba, ai ba matsala. Kenan an maida wajen kamar misali ku diddibi wajen yin bauli da wannan abun, wannan hanin bai shigo ba, wannan bai taso ba. Inda ya taso, kai ka ce za ka ɗebo kai alwala, kai ka ce za ka ɗebo ka yi mai kai wanka, ko ka shiga ciki kai wanka. Allah ya datar da mu. Babu ma ja fi ma'il bahari, babin da ya zo akan ruwan kogi kuma, annahu tahurun, shi ma tsarkakakke ne, ruwa ne tsarkakakke, katon kogi. Na fata an gane, ruwansa tsarkakakke ne, shi ma a iya yin wanka, a iya yin alwala. حدثنا قتيبة عن مالك حا وحدثنا الأنصاري إسحاق بن موسى كينم حدثنا معن حدثنا مالك عن صفوان، دقى صفوان بن سليم، عن سعيد بن سلمة من آل ابن الأزرقي أن المغيرة، يتي أي مغيرة بن أبي بردة، دان أبي بردة، وهو من بني عبد الدار، دان قبيلة بني عبد الدار ne. أخبره، shi ya bashi labari, yace annahu sami'a Aba Huraira, ya ji Abu Huraira ya ƙuli yana cewa sa'ala rajulun, wani mutum ne ya zo ya tambayi Rasulallahi, shine mafa'ulin bihi din, rajulun fa'ili, wani mutum ne ya zo ya tambayi Rasulallahi, annabin Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ga tambayar, faƙala, ya ce ya Rasulallah, ya annabin Allah, inna narkabul bahara, mu al'adar mu muna hawa kogi don tafiye-tafiye, don neman abinci, an gane da kyau ko, don kasuwancin mu da shauransu. Suka ce nan ma yana nuna mana ya halatta kenan a shiga ruwa, ya halatta a hau kogi. An gane, akwai ɗan hadisai da suke nuna kada a hau, sai malamai suka ce inda za a haɗa su da wannan, idan ka ga ruwan yana ainihin me indar tijajihi, yayin da yake ruguge, akwai sanda ruwa ya kumbura ko yake fushi, ta dai lokacin sai ka ce za ka hau, an gane, zai ambaliya da ku ne, zai tambatar da ku ne, ya hallaka ku. A daidai lokacin ne aka hana. Ina fata an gane ko. Ko kuma a'a, ya zamanto dai idan an bi shi ko an hau shi daidai lokacin da an tabbatar za a iya hallaka ne, an gane, to irin wannan lokaci bai kamata kawo ba, ya ka bari sai ya huce, an gane. Amma wannan hadisi yana nuna mana gashi kuruku, inna narkabu, muna hawa albahar, kogi, ai tafiye-tafiye, zirga-zirga da muke yi, mu hau jirgi mu yi zirga-zirga jirgin ruwa. Wani hamila ma'anar kalila, mukan ɗauki kaɗan min alma'in, daga ruwa, mukan ɗebi kaɗan ruwa kaɗan mu tafi da shi don shan mu da kuma yin alwala ɗin. To amma fa in tawadda'ana bihi, ya annabin Allah, idan muka alwala da wannan ruwan da muka ɗiba, a ɗishina, to kuma za mu jike shi ruwa. Afa na tawadda'u min ma'il bahari, shin ma iya kamfata daga ruwan kogin can mai alwala da shi, shi kuma wannan mu rinka sha? Faƙala Rasulullah, sai annabi ya ce huwa tahuru. A kai da baka sani ba, ai ruwan kogi tsarkakakke ne. Alhillu maitatuhu, an ce nan ƙari akai mar, ya halatta kenan idan an ma tambaya, an gane. To in ka kuma in ka ba da amsar, akwai wani abu ma da kake tunanin shi kansa wanda ya tambaye ka bai sani ba, ka iya ƙara masa. Ai ana yin haka, mutum ya tambaya, sai tambayar ta jawo kuma zuwa da wasu tambayoyi, wasu mas'aloli ma, ta jawo ba da amsar wasu mas'aloli ma, da koya ma wani karatu, ya halatta. Ga an gane, malami idan ɗalibi ya mata tambaya, to bayan ya bashi amsar abin da ya tambaye shi, in ya ga da buƙatuwar ya san wani abu ma yana da alaƙa da wannan abin, ya kamata ya sanar da shi. Shi aka yi a nan wajen, domin an gama bashi amsa. Huwa tahuru, ai ruwan kogi tsarkakakke ne, za ku yi alwala da shi, za ku yi wanka da shi. Alhillu mai ta tuhu, ƙari ne in baka sani ba ma, an gane, mushen ruwan kogi, ka gane, halal ne, ya halatta a ci. Bai sani ba, irin su kifaye da suke taso yi bambaro, su taso sama kawai duk sun mutu, ina fata an gane ko, ya halatta a ce shi. Kai duk dabbar ruwa, duk abin da yake ruwa, kamar da malamai suka faɗa, suka ce dan hadisin yana nuna mana jawazu hillu jami'i hayawanatil bahari, dukkan dabbobin ruwa, an gane, ya halatta a ci namansu dukkan.
Dabbobin ruwa, saboda annabi cewa yi alhillu maitatuhu, yayi mushe ne ko bai mushe ba, ballantana ka kamo da ransa ne ko baka kamo shi da rai ba, ya halatta. Yana nuna mana ibahatu me daha, ibahatu me, an gane, as-samaki tafi alal bahar, ya halatta a ciki bin da ya bambaro a saman ruwa, ba sai an yanka ba. In an kamo kifi ba a yanka shi, yan shi'a ne suke yi. Ka san su kuma sun bambanta da addinin mu. Da Allah ana ganewa? Eh, su a wajensu sai sun yanka. An gane, wai sai an yanka ya kamar yadda ake yanka dabba. Na fata an gane. To ka san daman su wani sun je sun tambayi wani malamin su, kamar da muke karantawa cikin littafin su. An gane, waya za mu bambanta da waɗancan da suke ƙaunar sabon annabi ne? Wai mu kenan, mu da muke son sabon annabi. An gane, sai ya ce musu duk abin da masu ƙaunar sabbai suka aikata ku saba musu, wannan shine shi'anci. Dan Allah ya kaga ba addini ba ne. Kamar mu da Yahudawa, ina fata an gane. Ka gane ko annabi ya ce duk abin da bai Yahude mu kuma ka saba musu. Ina fata an gane, ko mai kyau ne ku canza masa salo, haka aka ce. Ko mai kyau ne bai Yahude yayi abin nan, ku kuma to ku ƙara ma wani yanayi, ku ƙara ma wani salo, don mu babu haliful Yahuda wannan nasara. An gane kyau ko? Wallahi na karanta littafan shi'a, haka babban malamin shi'a ya gawayen shi'a. Kuma in kai zai kai nazari, duk abin da muke ka daina tunanin yan uwanka ne. Na rantse ma da girman Allah sun bambanta da kai, kuma duk da ya samu dama ya danne ka yanka ka. Wallahi in dai dan shi'a ne, baya kaunan mumini, baya kaunan mai ƙaunar sahabin annabi musqala zarra. Ka kiyaye wannan. Na fata an gane. Saboda haka a yanzu din za ka gani littattafan su daban da namu, komai nasu daban da namu, ka san wannan. An gane. Dan haka dan shi'a ya zo yana zagin Imam Bukhari, kar ka damu. Ma'ana damuwar da zaka yi, kar ka a ashe musu kai ka rinka jin nauyi kamar wai musulmi ne. Ai arne ne, arne ne. Yanzu arne dan ya ci mutuncinka, dan Allah, ai damuwar da zaka yi dai zaka yi rigima da shi saboda ya taba addininka. Da Allah ana ganewa. Amma ba za ka ji wani girman abun kai, ai ka gane abin da nake nufi? Ai ka ga wani girman abun ko an gane, kai yake da girma a wajenka. Amma ɗin shi a daman farkon abin da zai fara ma ai zagin malaman ka zai fara yi kafin ya tafi zuwa sabbai. Taka ake ganewa kuna zaune da shi, ana magana da ka ce ai wannan hadisi na Abu Hari, sai ka je ya tsaki. To ka fahimci ɗin shi'a ne, za ka je ya tsaki. A to ya bai ɗauki Buhari a bakin kamai ba. Duk wani littafin ka da za ka kawo wai nassin hadisi a ciki, ɗan shi'a bai yadda da shi ba. To ka zauna da shi kuwa, ko ba ka ba ne? Ina za ku haɗu? Ina kuka haɗu? An gane, ina za ku iya wani rigima har ku daidaita? Wai zo mu yi musu, ya za ka yi musu da ɗan shi'a? Kai in za ka yi musu nan, me za ka ɗauko mar? Da Allah alaji, alƙur'ani za ka ɗauko da hadisi ko? To shi kuma bai yarda da su ba. To ina za ku haɗu? Ai ba inda za ku haɗu. Da Allah, kamar da kai ne da arne da kuka zauna. Wannan hakika nake gaya ma, gaskiya nake gaya ma. Yanzu ina za ku haɗu da kai da arne? Da abin da zai kama na arnanci zai iya kama hujjarsa ka yarda da shi a musuluncinka. Kai in ka kawo wataƙila ba zai yarda ba shi ma, tunda arne ne. To haka za ku yi ta yi. Allah ka tsare, Allah kiyaye mu don rahamarsa. To don haka hadisin yana nuna mana anna samaka tsafi, kaga kifi da ya bambaro a saman ruwa, halalun, malan ya halatta. An gane da kyau ko? Sannan hadisin yana nuna mana jawazu at-tahara bima'il bahari ko? Ya halatta a yi ɗahara, a yi tsarki, alwala ko wankan janaba ko wanka na jin daɗi da ruwan kogi, ya halatta. Sannan annabi ya ce huwa tahuru ma'uhu, ruwansa tsarkakakke ne shi kogi in baka sani ba. Alhillu maitatuhu, malamai suka ce a nan an yi idafa, ayyani maitatul bahari, maitatuhu hu ɗin nan yana koma izuwa me albaharu ko? To a nan wajen sai kai mai karkaɗa wannan hadisi ka ce kuma amine ga ainihin mushen abin da yake sarari ba kogi ba, dan ya ce maitatuhu, ku gane, ka gane mushen ruwa ko? To wasu malam, kamar yadda malam da yake faɗe nan a sharhi, ya ce wasu na ɗaukan hadisin nan wai shikenan kuma sai a yi ma'ami da mushen da ba na ruwa ba. Alhali duk inda kaga idafa a nan a ainihin wato umumiya ce, nan duk mushen ruwa ake nufi. An gane ko? Duk mushen ruwa kuma ko an gane. Sannan da halittar ruwa, misali muna da ragon ruwa, akwai alhanzir ma na ruwa, na fata an gane ko? Alhanzir na ruwa ma ya halatta ce shi, dan ba alhanzir ne na barra ba, a rinka fahimta. An gane? Sai yasa a nan malamai suka ce jami'u, ma ma'ana kalmar jami'u dan kakkai to gaciya. Na fata an gane. Akwai irin dabbobin da aka haramta mana cin su a sarari, kamar kare ko kamar alhanzir. To a ruwa ma akwai kare, akwai karen ruwa. Ana ganewa da kyau ko? Akwai me? Akwai ragon ruwa.
Akwai me? Akwai alhanzir ɗin ruwa, ba an ce na ruwa ba, to shi ma an same shi malam yayo bambaro a sama ne ko an kamo shi ne, malam kawai ku yanka ku soye ku ci, ya halatta. Dan Allah ana ganewa? An gane shine hikimar alhillu maitatuhu, an raba shi zuwa ruwa. To kar ka ɗauko na sarari, ina fata an gane, banda na sarari, kamar yanzu karan sarari ko an gane alhanzir ɗin sarari wanda yake ainihin doron ƙasa, waɗannan kuma da haramun ne. Allah ka datar da mu. Wafil babi, wa alaikum salam.
Akramakallahu, kamar irin su kwaɗo fa?
Kwaɗo ɗinsu malaman sun toge, sun ce idan rayuwarsa ta fi yawa a ƙasa, a sarari, an gane, to ba za a ci ba. Amma idan rayuwarsa kuma ta fi yawa a ruwa, na fata an gane, za a iya ci. Ka kiyaye da kyau ko? To kwaɗo in ka ci shi akwai guba, shi dama yana haifar da guba ma, ina fata an fahimce ni. Amma nan na gani malamai sun ƙara yin wani ƙaidi, ka tana santar da ni ma, idan in ya fito a sarari, a nan yake rayuwa, an gane, shigarsa ruwa kawai malam sai dai kawai ya shiga ya ɗanyi ainihin wato ɗan daɗewa ya fito, kamar da suke cewa irin shanun jeji, aljamusu suke ce musu, an gane, irin shanu na jeji sukan iya shiga ruwa su daɗe a ruwa, an gane, ka gan shi a ruwa kawai yana ta iyo ina ya daɗe, amma a ina yake rayuwa? A sararin samaniya, a sararin ainihin filin Allah, doron ƙasa yake rayuwa. Irin wannan ba za a ci ba. Amma in dai rayuwarsa a ruwa yake, an gane, a ruwa kuma ya fi rayuwa, kawai zai iya fitowa waje ne, kamar yanzu kada yakan iya fito waje ya shawagi, amma a ina yake rayuwa? A ruwa, kaga za a iya cinsa. Don Allah ana ganewa, shine ma'ana. Wafil babi, malam ya ce a wannan babi an Jabirin, akwai hadisin da aka rawaito daga Jabir irin wannan, wala firasi, kuma sahihi ne, hadisin Jabir ya inganta. Wala firasi, akwai firasi, shi ma sun yi saɓani a wajen malamai, wajen me, wajen sahabi ne ko ba sahabi ba ne shi firasi ɗin nan, dan nan yana nufin ainihin sahabi ne shi ma. Hadisi ne da aka karbo daga firasi, ana ganewa da kyau ko? Amma shi sun ce hadisin sa bai inganta ba saboda akwai irsali, bai ce kai tsaye ya tsallake, tunda suna saɓani, suna kokonto shin sahabi ne ko ba sahabi ba ne, wasu sun ce ba sahabi ba ne. To da ya tashi kuma ya ce an rasulillah, lalle akwai wani mutum a tsakiya, don haka hadisinsa suna ganin akwai ainihin wato rauni. Sannan akwai wanda Imamu Tirmidhi bai kawo sunayensu ba, wanda su ma sun rawaito irin wannan hadisi. Akwai Ibn Abbasin, akwai Abdullahi bin Amru, akwai Aliyu bin Abi Talibin, akwai Ibn Umar, akwai Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu, suna daga cikin wanda sun rawaito wannan hadisi, a kuma wasu daga cikin su ruwayar ta tabbata ta inganta. Kai in ji Almubarakfuri ya ce a yimma da dama malamai ɗirka ɗirka da dama irin su Imamu Shafi'i, irin su Imamu Ahmad sun inganta wannan hadisi, kuma duk sun tafi akan wannan hadisi. Qala Abu Isa, Abu Isa ya ce haza hadisun hasanun sahihun, wannan hadisi ne malam hasanun sahihun, wa huwa qawlu aksarul fuqaha'i, shine faɗin mafi yawan malamai ma min ashabin nabiyyi, daga sahabban annabi sun taba kan wannan hadisi. Me ma'ana sun taba kan wannan hadisin? Cewa ruwan kogi jawazu tahara bima'il bahari, halaccin me? Halaccin tsarki, yin alwala ko wankan janaba da me? Da ruwan kogi. Shine ma'ana sun tafi akan wannan batu da muke yi. Minhum, daga cikinsu akwai Abubakarin, Abubakar Siddiqu, wa Umaru, akwai sayyidina Umaru, wa bana Abbasin, akwai Ibn Abbasin. Lam yarau ba'asan, sun ce babu laifi bima bahari, yin tsarki da ruwan kogi malam, an gane. Wa qad kariha ba'd ashabin nabiyyi alwudu'a, an samu wasu daga cikin sabban annabi, ba'du, wasu daga cikin sabban annabi sun ce yin alwala bima'il bahari, da ruwan kogi, makaruhi ne. Mubarakfuri ya ce an gane da shi da malamai da dama duk sun tafi sun ce walam yaqum alal karaha dalilun sahihun, babu wani dalili gangariya sahihi da yake nuna makaruhi ne, babu. An gane abin da yake ya tabbata ya inganta a tadahiru bima'il bahari halalun sahihun, yin tsarki, yin alwala, yin tsarki da ruwan kogi malam ingantaccen hadisi ne kuma halali ne, ya tabbata ya inganta, kuma shine akan abin da aljumhur salafi, an gane, wal khalafi, jumhurin magabata, an ce salaf nan sabon annabi su suka fi yawa, da wanda suka biyo bayan su mafi su ne jumhuri mafi yawa kenan, su suka fi yawa sun tafi kan ya tabbata ya inganta.
Waɗanda suka ce bai inganta nan ba ko suka ce makaruhi ne, minhum Ibn Umar, a cikin sa akwai Ibn Umar, Abdullahi dan Umar, wa Abdullahi bin Amr, da Abdullahi dan Amru, su ma suna cikin wanda suka rawaito hadisin nan aiko kamar yadda na faɗa mana dazu. Wa qala Abdullahi bin Amr, Abdullahi dan Amr ya ce huwa narun, ai ruwan kogi wuta ne. Shi ma da wani hadisi ne da ya dogara da shi, amma hadisin bai tabbata ba. Hadisin ainihin wato hadisin da'ifin da'ifi ne da yake ba da labari ne, annabi ya ce ƙasan kogi wuta ce, sannan can ƙasan ma akwai wani kogin shi ma na wuta ne, can ƙasan ya rinka lissafo mana. To da wannan hadisin shi Abdullahi dan Amr ya dogara, amma malamai sun ce bai inganta ba, da'ifi ne. To waɗannan manya-manyan malamai, waɗannan manya-manyan sabon annabi guda biyu sun ce yin alwala ko tsarki da ruwan kogi makaruhi ne. To amma kaga ai yawa, ai mafi yawa ko wanda su ga gane ai su biyu ne, ko ba haka ba ne? Ko yanzu sabon annabi gaba ɗayan su baka ce su ake cewa jumhuru ba, gaba ɗayan sun tafi. To kaga sai ka kyala batun waɗannan, tunda ba wani dalili sahihi kamar yadda malamai suka ce da ya nuna cewa makaruhi ne, sai a tafi akan ra'ayin mai jumhuru salafi wal khalafi. Allah ka datar da mu. Babu ma ja a fit tashdidi bil bauli, babun da ya zo a wajen tsanantawa wajen kulawa da bauli. Ka kula da bauli, kar ka yadda bauli ya ringa ɗigo maka ko ya ringa tarar tsotso maka, ko kuma a ce ba ka tsarkakuwa daga ainihin bawali. To an ga hadisin da ya nuna tsanani akan haka, shine fit tashdidi, wajen tsanantawa, wajen me? Wajen kula da tsarkakuwa daga bawali, shine ma'ana wajen kula da tsarkakuwa. In ko baka kula ba da wajen tsarkakuwa daga bawali, mana akwai tsananin azaba, akwai azaba mai girma da za ta biyo baya ga wanda baya kula da tsarkake kansa, ga matar da bata kula da tsarkake kanta daga bawali. Na fata an gane, shine ma'anar abin da babun zai kawo mana. Haddasana Hannadun wa Qutayba wa Abu Kuraib, duk manyan manyan malaman sa ne, kuma duk malaman Buhari ne waɗannan fa, duk malaman Muslim ne, duk malaman Abu Dauda ne. Ina fatan kuna gane, duk na ga muku duk zamani ɗaya suka yi, an kiyaye da kyau ko duk malaman su ne. Hannadun wa Qutaybatu wa Abu Kuraib qalu, su suka faɗa, suka ce haddasana Waki'un, Waki'u ya ba mu labari, anil Amashi, daga Amashu, qala, a Amashi ya ce samitu Mujahidan, shine malamin nasa, na ji Mujahidu yuhaddisu, yana ba mu labari, an Dawusin, daga Dawusu. Kaga ruwaya ce ta tabi'i zuwa tabi'i, shi Mujahidu tabi'i ne, Dawusu ma tabi'i ne. Annan an Ibn Abbasin shine sahabin. Ana samun ruwaya an tabi'in, an gane ruwayatu tabi'in an tabi'in, tabi'i ya rawaito daga tabi'i, Mujahidu tabi'i ne, Dawusu ma tabi'i ne. Yace samitu Mujahidan yuhaddisu, yana ba mu labari, an Dawusin, daga Dawusu, an Ibn Abbasin, daga Ibn Abbasin, annan nabiyya, Ibn Abbasin ya ce annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam marra ala qabaraini, ya shige kabarurruka guda biyu. Akwai ruwa da ya ce jadidaini, sababbi. Wannan ma ya taimaka waɗansu da suka ce ai waɗannan wanda suke cikin kabarurrukan wai kafirai ne. Sai suka ce wacce ruwa da ta ce jadidai ne ya nuna ba kafirai ba ne, da sun ce wai kafirai ne a zamanin jahiliya abin ya faru, an gane. Sai suka ce to ai ruwayan nan kuma sahihi ya ce da aka ce jadidai ne ya shige wasu kabari sababbi, ma'ana ma na sababbi ai kwana kwanan nan aka binne su, tunda ya kakan gane kabari in kwanan nan aka binne nan da ɗan ruwa ruwa kansa ko an gane alamar kwanan nan aka ko jiya ko an jima ko da zama aka binne, shine jadidai ne. Ashe ba a jahiliya abin ya faru ba, ba an musulmai ne kenan, don an yi saɓani akan wai so na kabarin nan musulmai ne ko kafirai ne. Wasu suka ce musulmai ne, wannan hujja ta fi ƙarfi saboda sun ce jadidai ne. Faqala, sai annabi ya ce innahuma yu'azzabani, kabarrukan nan guda biyu ana musu azaba. An gane, an ɓoye sunayensu, in ji malamai suka ce har yanzu ba mu ji sunayensu ba. Na fata an gane, ba mu ji sunayensu ba. Akwai inda shi Mubarakfuri da shi bawan Allah can Muhammadu bin Adam, na ga ya dan tsananta kuma ya kamata in faɗi maganar. Ya ce akwai inda Imamul Qurɗabi, babban malami, suka ce ya yi wahami, ya ce wai ainihin Sa'ad bin Mu'azin ne ɗaya daga cikinsu. Ya ce na gwaggwa Malumfashi ne don gaya muku don kada wani ya ruɗu da maganar Ƙurɗabi, don Imamul Ƙurɗabi babban malami ne jibgigi, an gane, malamin fiqh, malamin tafsiri, malamin hadisi, amma ya samu wahami da ya ce Mu'azu bin Jabalin ne.
Ya ce Mu'azu bin Jabalin fa shine wanda annabi ya ce fa ihtazza bihi al'arshur Rahman fa. An gane? Shine wanda annabi fa ya ce al'arshin Rahman, al'arshin Ubangiji ta girgiza fa. Shine fa wanda annabi ya ce qumu ila sayyidukum fa, ku tashi zuwa shugabanku fa, ko fa anzulu, ku saukar da shi. Annabi ya ce sayyidin ne fa, ko shine fa wanda annabi ya tafi yana garaje wajen kan gawarsa ya yi masa sallah, ya ce to dan kada waɗansu su ruɗu su yi sa na gwaggwa Malumfashi, na ce ba ɗilon magana can in ji Mubarak Furi da shauran malamai da Imamu Qurtubi ya faɗa wa me ya samu ko kaɗan ba shi ba ne, ko kaɗan ba shi a cikin su. Dan Allah ana ganewa da kyau ko? Ba Mu'azu bin Jabalin a ciki ko kaɗan. Da Allah ana ganewa, amma babu inganci wajen cewa su waye waɗannan mutanen. Kamar yadda sabbai suka rawaito sai su ɓoye sunan mutanen nan dan ba daɗi ma a faɗi sunayensu. Dan Allah ana ganewa, ko da koyan uwanmu ne musulmai, an gane, ba daɗi a faɗi sunayensu. Ya ce innahu ma yu'azzabani, ane musu azaba, wa ma yu'azzabani fi kabirin, amma ba ane musu azaba ba ne. An gane sababi a nan suka ce fi ta zo litta'alili, ashe ita fi harfi ce ta jarra, daga cikin tana da manoni wajen guda 10. Malaman nahu wasu sun ce ba ta zuwa litta'alili, malamai suka ce tana zuwa litta'alili. Gashi ta zo nan litta'alili, fi ai bi sababi, an gane sababin wani mummuna, ba wai sababin wani katon zunubi ba ne ya ja. An gane a wata ruwayar, an gane malamai suka ce a take nan sai annabi ya ce bala innahu lakabirun. Sai suka ce to me ake ne yake nufi? Wa ma yu'azzabani fi kabirin, ba ne musu azaba ba ne a cikin wani abu mai wahala bari. Shine ma'anar karatu. Dan akwai ruwayar da suka ce amma wa huwa indallahi kabirun, waɗannan zunubai da suka aikata mutanen nan da ake sababa musu azaba, malam a wajen Allah zunubi ne ƙato. Duk da malamai sun yi saɓani cewa shi rashin tsarkakuwa daga bawali zunubinsa bai kai girman annamimanci ba. Annamimanci ya linka ainihin rashin tsarkakuwa. Wasu malamai suka ce a kai duk ɗaya ne. Na fata an gane. Tun da me abin da sa malamai suka ce bai kai ba, saboda saɓanin da malamai suka samu, me ake nufi da zunubi kabirun ƙato? Wanda suka ware mana suka mana tafai irin su al-kaba'ir, irin su az-zawajir wal kaba'ir na Imam al-Haytham, yayi littafi mai sifili wajen huɗu, az-zawajir wal kaba'ir. Ana ganewa da ya tattaro mana kabirai dirka dirkan zunubai sun kai 500. Yanzu Imam Zahabi ya kawo akalla sun kai wajen guda 100 shi da ya kawo a cikin littafinsa al-kaba'ir, duk da waɗansu sun ce ba littafinsa ba ne, jingina mara akai shi Imam Zahabi. Ana ganewa, sai dai manonin da suke ciki mafi yawa za a iya jingina su ga Imam Zahabi din. Sun ce ka'idar gano zunubi wannan ƙato ne, ta ina ake gano shi? Shine zunubin da aka faɗi narko a kansa. Duk zunubin da ka ji Allah ya ce, duk wanda annabi ya ce ko Allah ya ce, duk wanda ya wannan zunubin Allah ya tsine mar, ko za a yi ma azaba matsananciya, ka ji an faɗi wannan narko, to wannan zunubin suna ce maka kabira. Shine irin shine wannan abun malamai suka bi diddigi bisa wannan ta'arifi, bisa wannan sharhi, bisa wannan ma'ana. Duk zunubin da malamai za su ce ma ƙato ne, to sai kaga in ka bi diddigin sa akwai tsinuwa a kansa, ko kuma akwai narkon azaba a kansa. Na ba ta an gane ko? Sai suka ce to bisa nasi da bincike da aka yi har yanzu ba a gano ba rashin tsarkakuwa daga bawali akwai irin wannan narkon, sai wannan hadisi kawai. Dan Allah ana ganewa, yasa ya suka ce zaka iya cewa ainihin rashin tsarkakuwa daga bawali bai kai girman annamimanci ba. Da Allah ana ganewa. Wasu kuma suka ce a duk da ba mu taba ji ba, tunda shine ai ka'ida ko ba wani hadisi da ya tabbata ya inganta da muka ji narko na azaba kamar yadda muka sha jin narko akan annamimanci. Dan Allah kuna ganewa da kyau ko? Yasa suka ce to a ciki sai ka ce wato annamimanci ne kabirun din, amma ita bawali, rashin tsaraukuwa daga bawali bai kai girman annamimanci ba. Suka ce a annabi daga ƙarshe akwai ruwa da annabi ya ce bala innahu lakabiru. Wasu suka ce wa take a nan wahayi akai mar, bayan da annabi ya ce wa ma yu'azzabani fi kabirin, sai ce innahu bala innahu lakabirun, hadda rantsuwa. Ya ce kai ku sani zunubi ne faƙato waɗannan abubuwa, sai dai ba shi da wahalar bari a wajen ɗan adam. Malam, abu ne mai sauƙi ka daina yin annabimanci, abu ne mai sauƙi yanzu ka gama bawali ka tsaya ka tsarkaku, sai kuma ce yana da wahala.
Yanzu rashin ainihin wato tsarkakuwa daga bawali da kai sai ya zama akwai wahala. Ka gama bawalin kamalan, zauna ka nutsu sosai, ka wanke, ka wanke, ba ka tashi ba yana ɗigo ma, ba ka wanke ba sosai. Rashin dai kulawa sosai akan in kai bawali ka ce ainihin wato kai ba za ka tsarkake kanka daga bawali ba, ba ka damu ba, bawalin nan ya ɗigo ma, bawalin nan ba ka yi tsarki ba. An gane wannan azaba ce, wannan zunubi ne, wannan ƙato ne. Amma barinsa, yin kulawar ba wani abu ne mai wahala. Amma wa huwa inda Allahi kabiru, zunubai ne dirka dirka a wajen Allah in baka kula ba, an baka kula da tsarkake kanka daga bawali ba, in baka kula da yin annamimanci ba, in baka kula da barin yin annamimanci ba. Shine ma'anar karatun. Wa ma yu'azzabani, ba ne musu azaba ba ne, fi kabirin, a cikin wani abu mai wahalar bari, shine ma'ana. Amma haza, sai annabi ya nuna, ya ce kun ga wannan, ya nuna kabarin haka, ya ce fa kana la yastatiru min baulihi, shi baya tsarkakuwa ne daga bawalinsa. An gane akwai kalmomi guda uku da suka zo duk akan yastatiru. Akwai ruwayar la yastanzihu, Buhari da Muslim sun rawaito ta. Akwai ruwayar la yastabari'u min baulihi, la yastanzihu min baulihi, la yastabari'u min baulihi, la yastatiru min baulihi, wa kulluha sahihatun jamalamai. Duk ruwayoyin nan, duk wanda ka ji, an gane, duk ya zo karkace a'a nan an samu kuskure. Ni na ji wacce ruwa an ce la yastatiru, na ji kuma an ce la yastabari'u, na ji can an ce la yastanzihu, duk kuma sun ce ma'anarsu ɗaya, ai la yatajannabuhu wa la yahtarizu minhu, sun ce duk ma'anar ta ɗaya, dukkan su ma'anarsu ɗaya, duk inda ka gansu, ai ma'ana baya tsarkakuwa daga bawali. Suka ce ba ana nufin wai baya suturtuwa daga idanuwan al'umma ba ne, wannan zunubin sa bai da girman sosai, ba haka ake nufi ba. Ba wai yana zuwa ne ya buɗe al'aurarsa inda al'umma suke, wai baya suturtuwa. Kalmar la yastatiru nan ai sai ka ɗauka kamar baya suturtuwa daga idandunan al'umma in zai bawali, ko ina sai ya kwaye al'aurarsa ya bawali, ba haka ake nufi ba. Domin duk malamai ba wanda ya ma wannan fasara. Dan Allah ana ganewa da kyau ko? Duk mai da na gaya muku sun haɗa kan kalmomin nan guda uku, a duk inda suka zo la yatajannabuhu ne wa la yahtarizu minhu. Dan yastanzihu yana nufin la yastaba'udu. An gane da kyau ko? Baya ƙoƙarin tsarkake kansa, baya taka tsantsan. Na ana ganewa da kyau ko? Wajen tsarkakuwa daga bawali shine abin da ma'anar take nufi, shine la yastatiru, shine la yastanzihu, shine la yastabri'u. Wa amma hadha, amma kaga wannan sai ya nuna ɗaya gabarin, fa kana yamshi bin namima, shi kuma annamamu ne, yana ƙoƙarin ɗaukar maganar waɗannan ya kai wa waɗancan da me, da niyyar ɓata zumuncinsu, da niyyar ɓata soyayyarsu. Jama'a shine annamimanci. Amma an zancen alheri ka kai dan ya farin ciki ya murna, wannan ba annamimanci ba ne. An gane ko? Dan kai sulhu ko dan ka gyara zaman su. Ana ganewa da kyau ko? Wannan ba matsala ba ne. A nan annamimanci ɗaukar zancen wani, watakila ya faɗi munanan maganganu ko kuma bai faɗa ma ba, ka je ka ƙere ƙero ka ce wane ya faɗa. Wannan sun ce ya linka ma annamimancin. A ya zauna ne ya yi zancen wane, ya faɗi baƙaƙen maganganu a kansa, sai ka kwashe, sai ka je ka samu wane, wane ɗazu muke hira da wane ke ta gama baƙaƙen maganganu, ya ce kai kaza ne, ya ce kai kaza ne, a zuciyarsa za ta kumbura. Ko da ya haɗu sai ga wannan ya kawo da fuska, sai ga wannan ma ya kawo da fuska. Wannan mai wannan aikin malam yana da zunubi ne ƙato. Duk malamai sun tabbatar sun haɗa kan wannan. In ka duba kaba'ir yana daga cikin ɗirka ɗirkan zunubai annamimanci. An gane ɗaukar zancen wani ka kai wa wani da niyyar ɓata ƙaunarsu, ɓata zumuncinsu. An gane ai ta rigima, ya zama shine sababin ainihin rigima, sababin gaba. To shine zunubin da wannan yake yi. Shi ma abu ne mai sauƙi, abu ne mai saukin bari. Sai ka ce yanzu ba za ka iya daina annamimanci ba. Yanzu kurin shi kenan ka alƙawarin ka daina, ba za ka ƙara ƙoƙarin ɗaukar zancen wani ka kai wani ba, sai ka ce abu ne mai wahalar bari. Ba yi da wahalar bari, amma kuma ƙaton zunubi ne. Gashi abu ne ɗan ƙanƙani za ka gani wajen aikata shi yanzu yanzu nan sai ta da gari. An gane, amma kuma an gane ƙaton zunubi ne a wajen Allah. Shine ma'anar karatun. Ƙala Abu Isa, Abu Isa ya ce wafil babi, a wannan babi ana Abi Huraira, akwai sahabbai guda biyar da suka rawaito irin wannan hadisi. Akwai ruwaya Abi Huraira wa Abi Musa da Abi Musa al-Ash'ari wa Abdurrahman bin Hasanata da Abdurrahman dan Hasanata wa Zaid bin Sabitin da Zaid dan Sabitin wa Abi Bakrata da Abi Bakrata. Akwai uku wanda bai faɗa ba, akwai Anas, akwai Aisha, An gane, akwai Ubadatu bin Samiti, su ma duk sun rawaito irin wannan hadisi, kuma su ma ya tabbata zuwa gare su. An gane, su ne wanda Imamu Tirmidhi bai faɗa ba. To aka ga yayi ƙoƙari, na fata an gane ko wataƙila waɗancan bai riske su ba. An gane da kyau ko? Duk shine. To kuma ƴan bayansa da suka zo suka riska, an gane, suka gano, shine hikimar abun. Qala Abu Isa, Abu Isa ya ce haza hadisun hasanun sahihun, wannan hadisi ne sahihi dan muttafaqun alaihi ma. Imam Bukhari ya rawaito shi, Imam Muslim ya rawaito shi. Shine ma'anar kaji mun ce muttafaqun alaihi, to shine ƙarshen inganci kuma hadisi. In an ce ma Imam Bukhari da Imam Muslim sun rawaito, ƙarshen inganci kenan. Wanne yake bin sa inganci? Wanda Imam Bukhari ya rawaito. Kuma wanne yake bin sa inganci? Sai wanda Muslim ya kaɗaita da rawaito shi. Wanne yake bin sa inganci? Sai ya ala sharɗihima ko ala sharɗil Buhari kai na farko, sharɗin Buhari, sai ala kuma me? Ala sharɗin Muslim, sai ala me? Sai ala sharɗihima. To shine dai haka suka tattauna su. Warawa Mansurun, inji Imamu Tirmidhi ya ce Mansuru ma ya rawaito hadal hadisa, wannan hadisi, an me? An Mujahidin, daga Mujahidu. Wato Mujahidu yana ɗalibai guda biyu kenan yanzu. Can mun ji an ce Al'amashi ko? To ga kuma Mansuru ma ko? Mansuru ma ya rawaito wannan hadisin an Mujahidin an Ibn Abbasin, amma shi kai tsaye cewa ya an Ibn Abbasin, walam yazkur fihi an Dawusin, bai ce daga Dawusu ba. A'amash ya ce an Dawusin an Ibn Abbasin, Mansur sai ce kurin an Mujahidin an Ibn Abbasin. Allah, an dan samu bambanci ko? Shi wannan kai tsaye akwai Dawusu tsakanin, wato wa, tsakanin Ibn Abbasin da Mujahidu. Shi kuma wannan kai tsaye daga Mujahidu sai Ibn Abbasin. Sai malam yake cewa warwayatul Amashi, inji Imamu Tirmidhi, amma kaga ruwaya a Amash asahu, ita tafi inganci. Qala, ya ce wasa mita Ababakarin, ya ce na ji Ababakarin Muhammad bin Abana, Muhammad dan Abana Albalhiya, mutumin Balaha ne, mustamli Waki'in, shi yake ƙarin karatun Waki'u, shi ma babban malami ne kuma ɗalibin Waki'u ne. Shi yake tsayawa a makarantar ainihin Waki'u yana ƙara karatun Waki'u idan makaranta ta cika. Kalmar mustamli daga imla'i aka ɗauko shi. Kamar yanzu mu ba dan lasifikan nan ba, wataƙila sai an buƙata a ringa ɗaga sauti, ko ni ɗaga, ko kuma idan an cika wani ya ringa ƙarawa aljahawari mai ƙatuwar murya. Da Allah ana ganewa. To su da tunda babu ainihin abubuwan nan na ƙara sauti, makaranta ta cika wajen 500, ɗalibai wajen 500 malam, an gane ko, na gaban ka ne za su ji. To sai kamar daga can shi mustamuli din, an gane, Waki'u din kenan, shine ɗalibin wannan bawan Allah, sai ya tsaya daga can, an gane da kyau ko, sai ya ɗaga sauti. Idan ya ji Waki'u ya ce haddasana wane, shi ma sai ya ce haddasana wane, ya ɗaga har akai hadisin. Su kuma na can su ma suna ƙoƙarin rubutawa, suna ƙoƙarin rubuta. To haka suke, ana samu. To su ma irin waɗannan ana samun masu ƙwaƙwalwa ne, ana samun malamai ne, an gane. Dan ba malami ba ma, an gane, ba aka samu daƙiƙi ya ji na malam me kace, me kace da kyau, yana ƙara ƙoƙarin. Amma ga samu mai ƙoƙari, mai ƙwaƙwalwa, wanda shi ma wataƙila hadisin ma ya haddace shi, ya san shi, irin wannan su suke taimakawa malamai, malami ya ringa taimakawa juna juna. Haka dai ake tattara malam a taimaki addinin Allah. Dan Allah kuna ganewa? To shi Abubakar ɗin nan, wanda sunansa na gaskiya Muhammad bin Abana Albalhiyya ɗin nan, shine wanda yake ƙarawa Waki'u karatu, ma'ana yake jiyar da karatun ga wanda ba su ji ba, shine kalmar mustamli. Ya ƙulu, shine yake faɗe, samitu Waki'an, ya ce na ji Waki'u, ba malamin sa kenan ba ko, da yake ƙara maka karatu ko. Ya ƙulu, yana cewa al'amashu a'amashu a hafazu li isnad Ibrahima, ya fi kiyaye isnadin Ibrahim min Mansurin, fiye da Mansuru. An gane da kyau ko? Wato wai Mansuru yana da ƙwaƙwalwa, amma a nan a Amashi ya fi shi ƙwaƙwalwa, amma a ina? A isnadin Ibrahim, ba kowanne ba. An gane, a karatun babban malaminsu Ibrahimu, to a Amashi ya fi Mansura hadda, ya fi kiyayewa a nan. Hikimar Imamu Turmuzi da kawo wannan batu, yana son shi dai ya rinjayar mana. Can a Amashu ya ce an Ɗawusin an Mujahidin, nan Mansuru kai tsaye sai ya ce an Mujahidin an Ibn Abbasin. Kasan an samu bambanci kenan. Sai ke so nuna mana shi yana ganin ruwaya a Amashi ta fi rinjaye.
Akan ruwayan Mansuru da ya ce kai tsaye an Mujahidin an duk ruwayoyi ne wanda sun tabbata, duk malamai ne masu ƙwaƙwalwa, amma wancan tafi inganci. Amma Imamul Mubarakfuri a nan na ga yayi bayani mai kyau da yake cewa ya dogara ne da abin da babban malaminsa Imamul Buhari ya faɗa. Dan Imamul Buhari ya ce eh, wane ya fi wane hadda, ya ce amma Imamul Buhari da ya tashi wannan hadisi ya rawato shi a Sahihul Buhari ɓangare biyun, ya rawato shi an Ɗawusin an Mujahidin, kuma ya rawaito shi an Mujahidin an Ibn Abbasin din daga Mansuru din. Da Allah ana ganewa, sai ce ashe duk waɗannan hanyoyin ingantattu ne malam. Abin da yake faruwa kenan, shi Mansuru, ina fata an gane, kai tsaye ya ji karatun nan daga Mujahidu daga Ibn Abbasin. Shi kuma Amashu kai tsaye ya ji karatun nan daga Dawusu daga Mujahidu. Dan Allah ana ganewa, duk waɗannan ɗariƙai ne, waɗannan hanyoyin na ruwayar hadisin nan duk gaba ɗaya babu wanda zaka ce wani ya fi wani inganci. An gane, kamar da Mubarak Gafuru ya ce, domin dukkan su sahihai ne kawai. Sai dai a nan shi Imamu Tirmidhi yana so ya rinjayen mana da ruwaya a Amashi ne akan ta Mansuru. Dan Allah kuna ganewa, Allah ya ƙara ganar da mu, Allah ya jibinci lamarin mu, Allah ya taimake mu. Ina ganin sai mu ya tsaya a nan. Allah ya ba mu sa'a, ya sa mana albarka cikin abin da muka karanta, Allah ya jibinci lamarin mu. To akwai wannan dai bawan Allah dai, an gane, wanda ya taimaka mana kwanaki ya sai mana sanar da Turmuzi ɗin nan dai. To jiya ya kare mun waya, ko in ce tun shekaran jiya ma, ya ce da Allah yana son za a ƙara siyo Adabu Zafafu ɗin nan a ƙara raba bayan Allah. Allah madaukin sarki ya saka masa da alheri. Allah ya yawaita irin waɗannan bayan Allah, domin sukan, kamar yadda na faɗa ne tun wancan karan ma, an gane, shi addinin Allah yana da buƙatar kama kama, ko ba haka ba ne? Kama kama ake yi, ba wai mutum ɗaya ba ne ya ci da shi gaba ba, kuma har yanzu mutum ɗaya bai isa ya ci da shi gaba ba. Daman mutane ne za mu haɗu gaba ɗayan mu, kowa ya ba da gudunmawarsa. Sharaɗi dai al-ikhlas wal mutaba'a, a sami dan Allah, a kuma yi biyayya ga annabi, a kwatanta abin da annabi ya ce. Jama'a, aka samu ikhlasi, aka yi kwatanta daidai gwargwado, muna dacewa, muna sa ran dacewa insha Allah. To gaskiya wannan bawan Allah wallahi yana faranta mun, gaskiya yana faranta mana daidai gwargwado. An kiyaye da kyau ko? To saboda haka ya ce ya bayar a siyo guda 100, guda 100 ajiyan kuma kamar yadda muka yi wancan haka ya je aka tura musu kuɗin, na fata an gane, aka karɓo. Yanzu na karɓo guda 50, ya ce 50 ɗin suna su to ne, sai yau zan ƙara zuwa in karɓo guda 50 ɗin. Yanzu na karɓo 50, ga su na taho da su. Ya ce a raba bayan Allah. To ga 50 yanzu za mu raba, ni a tunani na mu raba su ana. Wancan 50 na karɓo da na waccan baiwa Allah, daman na sa Nafi'u, Malam Nafi'u ya rubuto mun sunayen waɗanda ina ganin fasakunsu a can amma ba na ganin su ana. Ina fata an gane, a can hadda muka yi karatun Adabul Mufrad, ina fata an gane, gaskiya suna zuwa kullum da su muka yi ta tayi, amma ba na ganin su suna zuwa shauran makarantu. Sai na ce to yana da kyau a ce iri irin waɗancan su kuma a ce an rarraba musu a can, ba a ce duk mun raba a nan ba, wanda wani a nan ma yanzu haka baya zuwa waccan makarantar. An gane, ta ranar Asabar da muke yi. An gane. To amma tunda an samu, ga waccan baiwa Allah ta sai wajen guda 20, ga wannan bawan Allah ya sai guda wajen 100. To wataƙila idan muka rarraba waɗannan a nan wajen, wataƙila waɗansu yanzu ma za su rinka zuwa din, za su je din. Ana kiyayewa da kyau ko? Na ɗaya kenan. Na biyu, waɗancan idan aka kawo zan haɗa, akwai matan aure damun da suke zuwa macen ɗin, akwai gida kusa da masallacinmu, an gane, dama iya sani na suna zuwa su ma, za mu ware ko kamar guda 10 su ma mu ba su, don suna da buƙata. An da aka taimaka wa namiji, mace ce a haƙu da taimaka mata ita ma. Ana ganewa da kyau ko? To kuma ko matan aure da nake koyarwa na gaya musu, su ma kuma sun ce za su rinka zuwa. Na ji waɗansu sun ce za su rinka zuwa, tunda duk muna area nan ne, wasu ma kusa da masallacin can ɗin suke, su ma sun ce za su rinka zuwa, dan na gaya musu za mu sa Adabun Zifafi. To kaga da buƙatuwar mu ware wasu ma mu ba wa matan nan. Da Allah ana ganewa da kyau ko? Wasu kuma sai mu ware su a can ɗin, sai mu rarraba wa waɗanda suke can da kuma waɗanda suka zo muka ga sababbi ne, ko wanda suke can sai mu rarraba. Ni da ina ganin ya ko gani a shawara ai yayi haka ai ko ba haka ba ne ko? Allah madaukin sarki ya dafa mana, Allah ya saka da alkhairi. Wannan bawan Allah da waccan baiwa Allah da har ta riga shi bayarwa ma da shi, Allah ya karɓi ladan su, ya girmama ladan su, Allah ya tsarkake ayyukan mu. Allah da mu din da muka tuna santar annabi yana cewa duk man dalla ala khairin ka fa'ilihi, da ni da su Allah madaukin sarki ya taimaka mana, ya dora mu, ya ba mu ladan nan, ya karɓe mu. Muna roƙonka dan rahamarka, dan jin kanka, dan kyawawan ayyukan da muke yi, ya Allah muna tawassuli da su, Allah ka gafarta mana. Babban abin da muke nema wajen ka yarda ka ya Allah. Allah ka yarda da mu, Allah ka yarda da mu. Allah babban abin da muke nema wajen ka gafarka Allah, rahamaka Allah.
Allah ka ije mana sannan bala'i'ika da musifin da suke damu mu a wannan gari namu da wannan ƙasa tamu ya Allah. Ya Allah, ka ba mu ikon cika da imani. Allah ka jarrabe mu da fitina. Allah ka jarrabe mu da fitina. Allah ka kare mu dukkan musifu da bala'i. Allah ka ijibanci lamarin mu. Allah ka gafarta wa iyayenmu. Allah ka gafarta wa matayenmu. Allah ka gafarta wa ƴaƴayenmu. Ya Allah, ka kawo ɗauki a wannan gari namu da wannan ƙasa tamu. Allah, ɓanna ta bayyana a doron ƙasa. Allah ka ije mana ita. Allah ka riƙe mu da abin da ya bayyana na ɓanna a wannan doron ƙasa. Ya Allah, ka gafarta mana. Ya Allah, ka yarda da mu. Ya Allah, ka karɓa ayyukanmu. Allahumma ghafir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma ghafir lana dhunubana wa zulmana wa hazalana wa jiddana wa amdana wa kullu zalika indana wa kullu zalika indana wa kullu zalika indana wa kullu zalika indana wa kullu zalika indana. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa barik ala Muhammadin وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. Ina ganin kowa ya zauna inda yake. Ya kamata kawai a daddanka, wanda ya samu shi kenan, wanda bai samu ba ya kai haƙuri, kakka damu. Ko kuma in kana ganin kai ba za ka je ba, ka ba wanda ka san za shi. Ina fata an gane, ya fi ka je ka ajiye a gida, duk da cewa wataƙila in ka ajiye a gida ɗin ko in ka ji rikodin ɗin wataƙila ka rinka dubawa, duk ina da kyau. Saboda haka ne ina ganin kowa ya zazzauna inda yake zazzaune, a ɗauka a rarraba, wataƙila ya isa, wataƙila ba zai isa, wataƙila mun fi 50 nan, dan dai ga guda 50, wataƙila kuma ba zai kai ba. Da Allah ana ganewa, in bai kai ba kaga sai kai haƙuri, wataƙila za ka samu nan gaba mun kaje can inda za mu fara karatun, ko ba haka ba ne? In dai baka samu ba sai a baka. Allah madaukin sarki ya datar da mu, Allah ya taimake mu, Allah ya jibanci lamarin mu.